Allah, so zai iya sa mutum ya zare bai ma sani ba. Baka ankara ba za ka haukace. So wallahi so gaskiya ne. To, ya Allah ka haɗa mu da masoyan mu na gaskiya da gaskiya, masu son mu, masu ƙaunar mu a duk yadda muke. To, ba ma wannan ba, abin da ya kawo ni shine magana akan mutane masu walakanta ɗan adam. Na farko, ɗan adam ba abin walakantawa ba ne. Ɗan adam ba abin ka tozarta shi ba ne. Ni abin da na sani, ɗan adam yana da daraja, ɗan adam yana da mutunci. Ɗan adam mutum ne wanda ya kamata kam mutunta shi kuma ka karrama shi duk yanda yake. Wala talaka, wala mai arziki, wala mai hankali, wala mahaukaci. Dukka ya kamata a daraja su, a ba su darajansu saboda suna matsayin 'yan adam. Saboda ɗan adam abin mutuntawa ne. Na farko, yanzu rayuwarmu ta dawo wani iri wanda in ba fitowa kai kake rayuwan ƙarya ba, kake nuna kai wani ne, ba ka fitowa a asalin yanda kake, to wai kai ba kowa ba ne a idon mutane. Bacin ba haka rayuwar take ba. Ni abin da nake so in ja hankali akan 'yan uwana shine a daina walakanta ɗan adam. Wane tafi wane, wance ya fi wane, ba ajin shi ba ne yana kula wane, wance ba ajinta ba ne tana, babu wannan. Ni a gani na, tsakanin mace da namiji, in fa har soyayya ake yi, in ka san kana santa tana son ka, to wallahi yar uwata ko dan uwana, babu batun kaskanci a ciki, babu batun wance tafi wane, saboda ni ban ga wani class tsakanin mace da namiji ba. In har soyayya suke yi zai kai su ga aure, babu wannan class ɗin, ku ajiye shi. Ka ji kana santa, so ta dan Allah. Wallahi Allah, so zai iya sa mutum ya zare bai ma sani ba. Baka ankara ba za ka haukace. So wallahi so gaskiya ne. To, ya Allah ka haɗa mu da masoyan mu na gaskiya da gaskiya, masu son mu, masu ƙaunar mu a duk yadda muke. To, ba ma wannan ba, abin da ya kawo ni shine magana akan mutane masu walakanta ɗan adam. Na farko, ɗan adam ba abin walakantawa ba ne. Ɗan adam ba abin ka tozarta shi ba ne. Ni abin da na sani, ɗan adam yana da daraja, ɗan adam yana da mutunci. Ɗan adam mutum ne wanda ya kamata kam mutunta shi kuma ka karrama shi duk yanda yake. Wala talaka, wala mai arziki, wala mai hankali, wala mahaukaci. Dukka ya kamata a daraja su, a ba su darajansu saboda suna matsayin 'yan adam. Saboda ɗan adam abin mutuntawa ne. Na farko, yanzu rayuwarmu ta dawo wani iri wanda in ba fitowa kai kake rayuwan ƙarya ba, kake nuna kai wani ne, ba ka fitowa a asalin yanda kake, to wai kai ba kowa ba ne a idon mutane. Bacin ba haka rayuwar take ba. Ni abin da nake so in ja hankali akan 'yan uwana shine a daina walakanta ɗan adam. Wane tafi wane, wance ya fi wane, ba ajin shi ba ne yana kula wane, wance ba ajinta ba ne tana, babu wannan. Ni a gani na, tsakanin mace da namiji, in fa har soyayya ake yi, in ka san kana santa tana son ka, to wallahi yar uwata ko dan uwana, babu batun kaskanci a ciki, babu batun wance tafi wane, saboda ni ban ga wani class tsakanin mace da namiji ba. In har soyayya suke yi zai kai su ga aure, babu wannan class ɗin, ku ajiye shi. Ka ji kana santa, so ta dan Allah. Kika ji kina son shi, so shi dan Allah.